Ai kiran babban kira ne, ba ni bane, mai gari ne da kansa mu je. Eh, ai babban kira ne. Karo da giwa ikon Allah. Karo da giwa babban daji. Allah ƙara maka imani. Mulki mai sa ƙwararriya a sharuwa ko ba guga. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka imani, ranka ya daɗe, ga ta nan. Allah ya taimake ka. Allah numfasar ma da zuciyarka. Ke ka ranka ya daɗe, ga ta nan.
Yawwa.
Gani ranka ya daɗe.
Kwantar da hankalinki bai wa Allah. Ba sauri ake ba, ya haƙuri. Za To!
Kike ce na baka ke. Allah ya taimake ka. Wato tun da kika ga mai gari da kansa ya tako ya zo nan, kin san babban al'amari ne, kin san aka ce hanya in kaga hanya tana fari binta ake. Yaro baya kai gayya sai da manya a bayansa. To ga giza ka babban dutse, arnan gwada sun buga da kai sun barka, tilas dole kayan goya ɗana gani ubansa ya ɗauka, yau gashi dan take ya zo wajen ki.
Ina zuwa. A takaicen takaicewa bai wa Allah, me ma sunanki?
Sunana?
Eh.
Kandala.
Kandala.
Haka ne ranka ya daɗe. Ai mun zata za ta faɗa ba daidai bane mu ce mata har sunan kakan kakanta mun sani.
Ai kuma ai ya tabbata, ai ta tabbata, ai soyayya ta tabbata.
Haka ne ranka ya daɗe.
To ina kike? Kandala. Ki kwantar da hankalinki ki gane abin da ya kawo ni gurin ki ba wasa bane. Kin san dai ga irin abubuwa na mulki da nake zubawa. To na ganki kare mata bayani mai kuma.
To ranka ya daɗe dai iri ya gani na arziki. Kin san Hausa sun ce gidan zuwa nan akan ci, in kika ga hanya tana fari binta ake. To a takaicen takaitawa mai gari ya ji ya gani yana ƙaunar ki, kuma abin farin ciki ne a garin ki, abin ki zuba ƙasa ne ruwa a ƙasa ki sha, ki wa Allah godiya, mai gari da kansa ya furta yana son ki.
Ina zuwa.
Allah ya taimake ki.
Kan Kandala. A takaicen takaicewa kamar yadda ya gaya miki, soyayya ce na zo da ita ta Allah da Annabi. Menene ra'ayinki? Ba na son ki min Ba da farko ba Yawwa.
Haka ne ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ita ai ba ta ki ba. Ranka ya daɗe.
Ina haka jin nan ku aka mai kana kajin ne ya kawo?
Ranka ya daɗe, ya kawo soyayyen, ya yi soyayyen daban a daro guda, su ma farfesun sai a daro guda.
Eh. Ai na ta nan farfesu. Dan me za a yi farfesu? A dinga dafa su gaba ɗaya. A kuma masa kalwa.
Kuma Zaben ne bai yi soyansa ba su.
To.
Allah ba.
Harkashin na an shigo da shi?
Al shigo da shi. Alkama ma yana nan.
To ni dai magana ta guda ɗaya.
To.
To, na san kana so na.
Yawwa yarinya.
Kuma na san san da kake min ba zai hana ka so abin da nake so ba.
Wallahi kamar kin sani. Idan ba haka ba in zama biredi da safa kare kuma da ni.
To amma gaskiya Allah isa abin da zan faɗa ba za a ce na yi rashin kunya ba.
A'a ba komai. Ai soyayya ce.
Haɓa yarinya, kalmar so ina wani rashin kunya a ciki. He, ana yi da yaro ana yi da babba, Allah ba ka hore kamar da za a yi a nan.
Gaskiya Hudu nake so.
Wa?
Hudu. Wanda ake kira ɗan yau a garin nan.
Dan yau. Mu shekaran jiya ta haife mu? Ko ƴaƴan bara wancan ne mu?
Abin da na gani.
Ra'ayina dai na faɗa ne.
Baiwa Allah. Ina ki ina wannan ta huɗu. Hudu waya da nan kike sani. Kama shi ake so ba a yanzu. Sarki ya ce duk wanda ya haɗu da shi riƙe shi a haƙa rami gaba dubu a zura shi a ciki. In ɗan sanda ne kuma ya shiga, kwamishina of police ya ce duk ɗan sandan ne ya haɗa shi da bindiga a hannunsa kada ya ƙyale shi sai harsashinsa ya ƙare ta da kansa.
Suspense ne ko suspension ne?
Babu wanda zai iya harbe ɗan yau. Ina ji a jikina ɗan yau kuma yana nan kuma zai da garin nan in Allah ya yarda. Ni dai abin da nake so in faɗa ma ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Na yarda da soyayyar da kake mini. Kai ma na gode, sarkin zagi.
Ke yarinya. Bakin rijiya ba wajen wargi ba ne.
Neman reni ne ai.
Karki sakaci wannan damar ta kubce miki da ke da tsohonki duka a ƙarƙashin ikon mu Kuki.
muke. Ki bai wa Allah ki. Yar yau.
Kuma ranka ya daɗe. Wato in ban da ma so ma makaho ne ranka ya daɗe. Sai yanzu ni nake ganin ta ma wallahi ashe gajeruwa ce mummuna.
A'a ba
kuma hawa take yi kamar babbar da
ba wani zancen mummuna, amma dai ni abin da nake so in ban da sha'anin mata, ina dan yau ina wannan yarinya.
A'a.
Ya kadangare zai iya hakuka?
Ai yatsan ma ba za su kai ba.
Ina?
Ina za su kai? Bakin rijiya ai ba wajen wargin makaho bane. Kuma babban golo sai magogin ƙarfi.
Dan yau ɗin nan zan maganin sa. Ka san fa Lokacin da uwarsa ta ɗauki cikinsa, sai da shekara 6 a cikin uwar bai motsa ba. Ina ake sai da kokara?
Ranka ya daɗe, ga nan kasuwar Lafai yau ne kuma take ci.
To zo mu je ka yi min haya a kura kura a ciko min ita tab.
Da mutane ko ba kowa?
A'a, da kokarar.
Ko jama'ar garin sun isa kawai.
Kar kawai za ka mu.
An gama.
Da wanda isan Hudu a garin nan, da uban Hudu, ka bayyanta ai.
Na gane.
Da wacce ta haifi Hudu.
Da wanda ya sallan auren ma.
Wayyo Allah, zo mu je.
Dan yau a birni tsantsar wayo ke sayan taba. Ya dace da kowa mai.
To addini ma a hankali ake bin sa. Mutum ya san shi cikin yadda ya kamata. Gaskiya ni ban sani ba. Ya kamata a yi mun gane san me ake nufi.
Ina da kyau.
Eh.
Abokina!
Ya. To.
Zo ka faɗakar da wannan.
Yawa.
Kai ne ka daidai da shi saboda ni in na fiye tsayuwa yadda yake zuban nan tsaro yana nemo umbrella.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
Yoyo yake yi, ka dinga kau da kanka sai ka nemo umbrella.
Yawa.
Gaya mun.
Kana jina?
Eh, ina jin ka.
Yawa, dan kai sai dai a ce ma sabon zuwa.
Eh, sabon zuwa.
A shi wanda ya karɓi wanda za ka tsaya a matsayinsa na aiki.
To ka dai kai haba. A eh, latsa ne kake.
Problem yayi, kaga ƙofatar?
Eh, na gano.
Ni na buɗe mar yayi wajen road.
Eh, waje gaskiya ne. Ƙwarai.
Matsala abin da ya sa ya shiga. To shi iya bar ruwan fula ne, to leƙe-leƙen sa ya sa sai je leƙo mata Alhaji.
Kai aikin ka wajen gagar kake kenan. Kai aikin ka kwana kake.
Yawa leƙe-leƙen sa ya je ya leƙo mata Alhaji, to ya kai wajen road da
Kai.
A wannan lokacin ya wuce makaɗi da rawa.
Yawa. Yawa.
To abin da yasa na ce ka zo ka gaya mai. Kai ne dan gidan nan.
Yawa.
Kai ka san shige da fitan cikin gidan nan.
Yawa.
Duk wani kaiwa da komowa na gidan nan.
Yawa.
Suna hannunka sakamakon kai ne a gate ɗin gidan nan.
Yawa.
Idan kuma an je bayan gidan nan.
Yawa.
Za a ganka kana gadin gurin nan.
Yawa.
To abin da yasa ni mutum na ƙarshen shigowa gidan nan kafin wannan bawan Allah da ya zo gidan nan.
Kwarai ga yamar.
Ni ne nan na zama aminin ka a gidan nan.
Kwarai.
Sannan ina da ɗan uwan da aka kora daga gidan nan wanda ka koma gurin sa a cikin gidan nan.
Malam, ba shafa ni, ba shafa ni.
Sannan ni ma wani aka kora daga gidan nan, aka buɗe gate ɗin gidan nan, na shigo gidan nan.
To.
A matsayina na direba, duk gidan nan in zan yi koma wani irin aiki ne, ina mai tabbatar maka da cewa in har na je bakin windo zan ja da baya saboda in kiyaye mutuncin addini na, amma da ƙiriniyata da gigiwa ta za ta kai ni, ni ne kadai wanda zan leƙa in fito lafiya a gidan nan wanda ba wanda ya isa min wani abu. To ban yi ba. To kai ma sai ka kiyaye saboda ba wai
Ka daina matsata mana kai. Ah, ni fa dai zan ga kurege. In dai da farare tsala tsala cikin gidan nan. Ina kallon su sun yi fakare sun lamo, to zan jefa
Za ka dan waska ta ga ɗan gada da
Ka
Kuncin sai yake so. Ina mu kullum motar da ake ɗauko kan nan.
Wallahi ya kai ga buɗe. Ko kai ga buɗe kai.
Ka dawo.
Ka da kai ga buɗe. Ka nuna min da gidanki. Mun fi ka larura.
In baka san
Kai yayan ka ma dan larura da higa tashin kwakwa ta haka ya gan mu.
In baka san gari ba, saurari da ta yaro. Kuma ka shigo ka nemo ruwan dafa kanka anan. Tunda har ka takale mu, to baka nemi zaman lafiya ba.
Wannan bai da zaman lafiya.
Hajiyan ma ta isa ta juya ni? Alhaji ma ya isa ya juya ni? Eh, balle wani kai? Eh? Da wanda ya isa ya juya ni a gidan nan?
A kai da Allah, saurara da Allah.
Abokina.
Kai. Da Allah da Annabi, kana jina?
Ina jin ka.
Ka duba Allah. Ka duba shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda kake ga ka juya motar nan. Ni kuma nake ɗaya in juya gate. Dan Allah da Annabi ka san da ka koya min motar nan, kai ma ta ranka juya gate ɗin, ni ma ta ran.
Daga hakan abun hawa kake so a siyo maka jaki a ɗaure maka mana.
Au to
A koya ma hawa jaki. Ni ne zan koya, ni zan tafi harkar ƙarar kwana.
Ne ya
Don a gidan nan wa ma ya isa ni ya juya ni a gidan nan? Ko Alhaji bai isa ya sa ni in koya ma mota.
Au a kai kai kai.
Ko matansa ba su isa ba.
Au to.
Sun ɗin banza su ɗin wafi dan
To.
Ni ɗaya ne mai uwar gida a gidana, haba ko Alhaji ma zai da ni.
To wai Ina aikin da yake?
Allah ya baka yawa. Ranka ya daɗe. To ai Ranka ya daɗe, ga dai nan duk ga karmami nan da sauransu.
An yi aikin nan kuwa? Amma dai wannan rainin wayo yawa. Mutane kiri-kiri ne ma ke arena ni.
Ranka ya daɗe, wane mutane? Wane mutum?
Ah, to wane mutum? Gashi na ba da aiki a yi ba a yi ba. Sai da na zo da kaina, gashi kuma na zo na tarar da gurin ya zama
Ranka ya daɗe, ba zai yiwu ka sa abu a ce ba za a yi ba.
Alaiki salamu, alaiki salamu.
Babban ce a
Allah ya sa ma dai a ce zan same ka a nan.
Eh, ga muna mun zo gona ne.
Eh to, dama zuwa na yi in sai da maka cewa Allah ya sa na ɗan samu labari zancen Hudu.
Eh.
An ce min yana binni, an ga inda ike shine za a aka gaya min zan je in duba shi.
To a wace rediyon kika ji?
A'a, ka san akwai mutanen.
A wace rediyon kika samu labari? Tambayi da ne miki kenan.
A'a.
Mu ne masu mulki, mu muka san komai, amma ke kin riga ni. Faɗa min a wace rediyo ce ta gaya miki?
Ki faɗa, ki faɗa.
BBC ko RFF Ko Jamus.
Ko Jamus ko London.
A'a, yalla bai, ai muna da mutane a birni. Su ne suka gaya mana.
Allah ya baka wari.
Malama, ki tsaya ki ji inda bayani yake. Hudu sai a je a haƙura.
Kaman yaya?
A cikin birni suka shiga wani ƙaton ɗaki suna kallon bal. Wani mutum ya zo da narkeke wata jaka ya shiga, ba su sani ba ya shiga. Suna cikin kallon sai suka ji dam!
A gaba na aka yi, ranka ya daɗe.
Madalla.
Kan ido na.
Ɗakin nan kabba wanda ya fita, har Huɗu kuma a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Hudu ce ba za ka ya mutu.
Saboda haka sai ki yi haƙuri.
Me yasa baka gaya min ba tuntuni to sai yanzu?
Banda isa mu gaya miki ba, ai mutuwa irin wannan ba ka zo ka tare mun da kai ka gaya masa ba, hankalin sai tashi. Amma tun da yanzu kin ɗauko maganar yanda za a gaya miki shine da gaya miki yanzu. Sai ku je ku yi masa sadakar uku, ku yi masa 40, ku mata shekara, ko ba gaskiya ba?
Ranka ya daɗe, ba shine naji an ce sai to ƙasa ba.
To kawa ina shi da ana dam kayan cikin sa ne suka yi shaɓar.
Ah, shine wanda kayan cikin sa suka watse.
Kan wata.
Kenan ba ni da wani jika yanzu ko dai ba ni da kowa.